Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau Asabar ce kuma yini na biyu cikin wannan wata mai alfarma Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Je idan ba manta ba mun faro farkon suratul Qamar, wato sura ta 54, muka tafi tiriyan tiriyan tun daga ayar farko har zuwa ƙarshen aya ta 45. Quluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Anan muka tsaya, za mu tashi farkon aya ta 46, bal sa'atu maw'iduhum.
أعوذ بالله الله الرحمن الرحيم. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Ubangiji ce bal sa'atu maw'iduhum, bari dai su kafirai as-sa'a lokacin tsayawar kiyama, maw'iduhum shine lokacin da aka yi alkawalin kama su da azaba. Wasa'atu ita ko kiyaman nan adaha ita ce tafi zama babbar musiba, wa amar kuma ita tafi tsanani. Adaha kaman af'alu tafdil ne na daha yadaha kudahiya, wato babbar musiba, kamar yadda amaru daga almurru ne, abu mai ɗaci ko abu mai tsanani. Kiyama ita ce babbar musiba sama da dukkan wata wahala da za su fuskanta a nan duniya, sannan kuma kiyama ita ce tafi tsanani ko ɗaci ko wahalarwa sama da dukkan wani abu da za su karo da shi a nan gidan duniya. Dukkan abin da Allah zai kama su da shi na azaba to mun taɓa ne idan an kwatanta da abin da zai same su ranar tashin kiyama. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Innal mujrimin, lalle kafirai a ranar tashin kiyama, fi dalalin suna cikin halaka, wa su'ur sannan suna cikin azaba. Su'ur ana fassara shi da wahala, sannan ana fassara shi da azaba, sannan ana fassara shi da zafi. Akan ce sa'arat shamsu idan rana ta daki mutum zafinta ya dame shi. An gane ko? Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, tunatar da su ranan da za a ja kafirai a fin nari cikin wuta, ala wujuhihim akan fuskokinsu, wato a kwantar da mutum fuskar sana jan ƙasa a cikin wuta ana jan shi, shine yushabuna fin nari ala wujuhihim. Za a ce da su zuqu massa sakar, zuqu ku ɗanɗani massa sakar, azabar wuta ta sakar, domin sakar ɗin suna ne daga cikin sunayen wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Wa ma adraka ma sakar la tubqi wa la tazar lawahatun lil bashar. Saboda azabar ta kenan, saboda wahalar ta kenan. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce farkon waɗanda za a fara yi wa hisabi ranar tashin kiyama mutum uku. Mutum na farko, mutumin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa a wajen yaƙi. Allah zai tara shi tare da mutane ranar tashin kiyama. Ya ce da shi, na ni'imta ka da jarumta da ƙarfin jiki da kuzari, har kuma ka je yaƙi, har kuma ka mutu, da wace niyya ka fita? Ya ce, ya Ubangiji, na yi yaƙin nan ne don ɗaukaka kalmarka, na yi yaƙin nan ne don addinin musulunci ya ci gaba. Ubangiji ta'ala ya ce, a'a, ƙarya kake yi, qatalta li yuqal jari, ka yi yaƙi ne kawai don a ce kai wani da taurarewa yake, wani da jarumta yake, ai wani ba dama. Wa kadi kila, an riga an faɗa, shikenan ta riga ta faru ta ƙare. Manzo Allah ce summa umira bihi fasuhiba fin nari, sannan sai umarni shi sai a ja fuskar shi a ƙasa har zuwa cikin wutar jahannama a gaban jama'a kowa na kallo. Sannan a zo da malami wanda Ubangiji ta'ala ya bashi ilimi na addini. Allah zai ce da shi, na baka ilimi, na baka sanin littafi na, ka karanta, ka karantar, ka wa'azi, ka faɗakar, dan wa kai? Yace, ya Ubangiji, na yi don neman yarda kai kadai, ba don neman wani abu ba a duniya. Ubangiji ta'ala ya ce, kazab, ƙarya kake yi, kai ne li yuqal alim wa qari, dan kawai a ce kai ai mun ji wani babban malami, ai mun ji wani babban makaranci, gwani wajen karatun Alkur'ani mai girma. Wannan ita ce niyyarka, da haka ka nemi ilimin, kuma a haka ka rayu dan cimma wannan manufar na yaban mutane ba dan neman yardan Allah ba.
Dan haka kuma an riga an faɗa tun a duniya, shikenan ladan ka baka da komai. Shi ma fa umira bihi fa suhiba fin nar, shi ma sai a ja shi cikin wuta. Sannan sai a zo da mutum na uku wanda Ubangiji ta'ala ya bashi dukiya, ya bashi kullu sinfin min asnafil mal, kowane irin nau'i na dukiya, dukiyar kuɗi akwai, fulote da gidaje akwai, motoci akwai, dabbobi akwai. Allah ya bashi nau'ika na dukiya, kuma ya rinka kashe dukiyar nasa a wani abin da a zahiri don Allah yake yi. Ubangiji zai tambaye shi, ba wai dan bai sani ba, sai dan ya kafa masa hujja. Dan wa ka gina kaza, dan wa ka yi kaza, ka kashe kuɗi kaza, dukiya kaza, dubu kaza ko miliyan kaza? Ya ce ya Ubangiji, na ne don neman yadda kai kaɗai. Allah zai ce ƙarya kake, ba don neman yadda ta kai ba, kayi ne dan a faɗa, kuma an riga an faɗa. Shi ma sai ya umarni da shi fasuhiba fin nari, sai a ja shi akan wuta. Da yawa daga cikin waɗansu malaman tafsiri suna kawo wannan hadisin ƙarƙashin wannan aya, yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim zuqu massa saqar, saboda waɗancan mutane guda uku da manzon Allah ya faɗa, kowanne ya ba da labarin za a ja fuskar sa akan wuta ranar tashin kiyama. Ba dan komai ba sai dan saboda rashin kyakkyawan niyya lokacin da mutum ke karantarwa ko wa'azi, rashin kyakkyawan niyya lokacin da kake kashe kuɗinka, imma dan ciyar da miskinai, imma gina masallaci, imma makarantar islamiyya, rashin kyakkyawan niyya lokacin da kake gwagwarmaya ko jihadi dan ciyar da addinin musulunci gaba. Domin ka'ida shine innamal a'malu binniyat. Idan niyya ta yi kyau, to aiki ma zai zama karbabbe. In ko niyya ba ta yi kyau ba, aiki kan ba zai zama karbabbe ba. Allah ya tsare mu. Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu.
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Inna lalle mu kulla shay'in, kowane abu da kake ji da gani, khalaqnahu, mun halicce shi ne bi qadar, ta hanyar kaddarawa. Ba haka kawai abin ya faru ba ta hanyar katibis, haka kawai aka yi dace abu ya faru, ba Allah ne ya tsaro faruwarsa ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, Ubangiji subhanahu wa ta'ala qaddara maqadir al-khalqi, ya kaddara dukkan abin da zai faru na halitta, mutuwar wane, arzikin wane, talaucewar wane, ci gaban wane, faduwar wane, duk abin da zai faru a rayuwa, har wannan zaman da muke a yau, wane ne ya zo, wane ne bai zo ba, wa ya zo kan kari, wa ya zo a makare, me ya faru, an ɗauke wuta kafin a fara, ba a ɗauke wuta ba, duk Ubangiji ta'ala ya kaddara shi qabla khalqi samawati wal ardi bi 50,000 sana, tun kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000 Allah ya riga ya kaddara komai. To wannan aya ce da take nuna imani da kaddara kenan, imani da kaddara. To ita kuma kaddara iri biyu ce, akwai alqadarul kauni, akwai alqadarul shar'i. Alqadarul kauni abin da Allah ke kaddarawa bawa na arziki ko talauci, na lafiya ko rashin lafiya. Hukuncin bawa game da wannan shine ar-rida ma at-taslim, ya yarda ya sallama duk abin da Allah ya kaddara masa, kar ya fushi, kar ya nuna rashin yarda. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ya tsaya a nan inda Allah ya tsara. Daga nan gurin sai alqadru shar'i, abin da Allah ya kaddara ta hanyar shari'a, umarni ko hani. Lalle ya wajabta sallah, ya wajabta zakka, ya wajabta azumi da sauransu. Lalle ya haramta giya, ya haramta zina, ya haramta tata, ya haramta kuɗin ruwa, ya haramta riba da sauransu. To abin da yake wajibin bawa wajen abin da ake kira alqadru shar'i shine al-imanu ma al-qabul. Mutum yayi imani da abin cewa daga Allah ne, sannan ya zartar da abin a aikace, abin aikatawa ya aikata, abin bari ya bari, yi na yi bari na bari. Wannan shine ya zama wajibi ga mutum. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowane irin al'amari mun halicce shi ne ta hanyar kaddarawa, kuma kaddarawar Allah ɓangarorin ta guda huɗu ne. Lalle duk abin da ya faru a duniya Allah ne ya halicce shi. Wannan abu na farko kenan, ɓangare ne na kaddara. Ba wani abin da ya halicci kansa da kansa, ba wani dangin halitta da za a ce waɗansu ne suka halicce shi. Ai Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya da duk wanda ake bauta ba Allah ba, ko ma wane ne, inda za su yi taron dangi ba za su iya halittar ko da kuda ba. Innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. Ubangiji ta'ala shine mai yin halitta, banda shi ba mai yi. Duk abin da ka gani a duniyan nan halittan Allah ne.
Da wanda yake kusa da wanda yake nesa, da wanda kake iya taba da wanda baka iya tabawa, sai dai ka hararo shi daga nesa, kamar sararin samaniya. Farji albasara hal tara min futur, thumma arji albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Dukkan waɗannan halittan Allah ne. Hadha khalqullahi fa aruni ma za khalaqa allazina min duni bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Da aka ce hadha, ba wani abu guda ɗaya ba ake nufi. Duk abin da kake iya hangowa a kusa ko nesa, duk abin da in ka kalli sama ko ka kalli dama ko ka kalli hagu ko ƙasa ko ka shiga ɗaki ka kulle, duk abin da idan ka ya faɗa kansa dai halittan Allah ne. Haza alattisa, tare da yalwar duk abin da ka gani, khalqullahi, halittan Allah ne. Fa aruni ma za khalaqa allazina min duni, ku nuna man abin da wani wanda ba Allah ba kuma ya halitta. Akwai abu na biyu, duk abin da ya faru a duniya ya faru ne da mashi'a ta Ubangiji. Abin da ake nufi da mashi'a, ganin damarsa, lamuncewarsa. Da bai so ba da abin bai faru ba, da bai ga dama ba da abin bai faru ba. An fahimta ko? Don Ubangiji ta Allah ba a masa tilas cikin mulkinsa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati wadh-dhalimina a'adda lahum azaban alima. Duk abin da kaga ya faru a duniya da mashi'a ne na Ubangiji. Abu na uku, duk abin da kaga ya faru a duniya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rubuce shi, ya umarci alƙalami ya rubuta. Kawai yanzu fassarar ce ke faruwa, amma tuna an ja bakin, yanzu fassarar ce ke faruwa. A haihuwa ne, wane ya mutu, wane ya kaza, wane ya talauce, wane ya samu promotion, wane bai samu ba, duk wannan ce, wane ya zalunci wane, an riga an tsara, kawai faruwa ke. Ina fata an fahimta. Abu na huɗu shine alqadar din kansa, kaddara. Ka san kaddara abu daban, rubuta shi daban, sannan faruwarsa ta yau da gobe daban. Ina fata an fahimta. Domin idan ka ce ba za ka yi gida, za ka buƙaci wani ƙwararre ta fuskar zane sai ya zana. Ga gida amma a takarda, ga ɗaki, ga falo, ga ban ɗaki, amma ba ban ɗakin shiga ba, ba falon zama ba, falo a takarda akan zane. Ina fata an fahimta. To wannan abin da Allah ya kaddara kenan kuma ya sa mala'ika ya rubuta. Abin da yake faruwa yau yana faruwa ne kamar yadda aka rubuta din, ba jinkiri ko da na sakan, ko babu azarbabi da gaggawa ko da ta sakan ɗaya, gwargwadon yadda Allah ya tsaro haka yake faruwa. Ka ko ga mai zane zai iya bayarwa a zana gida, a yi kaza, a yi kaza, in an zo an fara aiki sai a canza ƙofa daga wani waje, a canza window, da yana kallon kaza ya zo ya kalli kaza, a rage adadin ɗakuna ko a ƙara yawansu. Amma abin da Ubangiji ya tsara haka yake faruwa. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Wama amruna, al'amarin mu fa ba komai ba ne ba wajen faruwarsa, illa wahidatun, face kiftawar ido ɗaya, ko face umarni ɗaya ko kalma ɗaya, kalamhin bil basar, wato kamar kiftawar ido. Ma'ana duk abin da Allah ya so yi, kar ka ɗauka wahala ake sha kafin a yi. Kafirai ne ke kiyasin Allah da kawunansu, don su idan za su yi mota akwai bukatan ƙarfe, akwai bukatan roba, roba a sa ta wajen tip da taya, sannan ƙarfe a sa shi inda ya kamata a sa, wuri kaza a sa kaza, wuri kaza a sa kaza. To duk sai ka haɗo sinadarin daga can da can kafin ka haɗa mota. Haka in za ka yi gida sai ka samu siminti, sai ka samu block, sai ka samu ƙasa da za ka yi ciko, sai ka samu rodi, sai ka samu fenti, sai ka samu kwano, sai ka haɗo can da can da can sannan ka zo ka yi kaza. To amma Ubangiji da zai gina ɗan adam, gina ɗan adam wanda ga fata, ga tsoka, ga jijiya, ga wurin gudanar jini, ga ido, ga kunne, ga gashi, ga farata, ga wane ne, ga wane ne, duka ya faru ne kawai idan an ce kun. Kaulasan da rufu'a kafin ya ɗaure nun ɗin nan abin ya faru. Kun kafin kaulasan ya ɗaure nun abin ya faru. Fa yakunu kenan. Ba abin da ke wahalar da shi. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Waɗansu suka takaita wannan kan halitta, waɗansu suka ce a'a, suka faɗaɗa shi kai kan ya shafa halitta ne gaba ɗaya. Waɗansu suka ce ana maganan tashin kiyama ne, idan Allah ya ga daman zuwan kiyama kafin kiftawar ido, kamar yadda ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab inna Allah ala kulli shay'in qadir cikin suratul Nahl. Ma'ana idan Allah ya ga daman zuwan kiyama kafin kiftawar ido abin ya faru. Kana ɗauka lokaci da ya bari na ratan lokaci wai dan abin ya gagare shi ne, yana ta kimtsa kimtsa da shirye-shirye, yana tare da filin da share inda za a tara mutane. Ba haka ba ne ba. Wata hikima ce tashi subhanahu wa ta'ala dan ya yankewa dan adam hanzari, ya baka lokaci ne ya kamata ka yi imani.
Ya baka lokaci ne, ya kamata ka tuba daga abin da kake tun kafin lokaci ya kure maka. Shine kawai yasa ya jinkiri, ba wai dan ba zai iya kawo abin yau ko gobe ba ko kafin mu tashi daga nan gurin ba. Sai Allah ce
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
Walaqad ahlakna ashiya'akum, Allah ce hakika mun halakar da ire-irenku da kafiran yau ake ashiya'akum yani amsalakum wa ashbahakum min al-kuffari fil umami salifa. Mun halakar da ire-irenku cikin waɗanda suka gangare a cikin al'ummomin da suka wuce baya. Fa hal min muddakir, shin cikin ku akwai mai ɗaukan wa'azi da ɗaukan izina ya gane ya fahimta ya gyara? Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, wa kullu shay'in kuma kowane irin abu fa'aluhu da su mutane suka aikata shi a da fi zubur yana na rubuce cikin littattafai. Ranar da za a bujurowa da mutum a zo da littafi a buɗa shi, fatar mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. A zo da littafin da ba zai rage komai ba, duk abin da mutum ya an rubuta shine wa kullu shay'in fa'aluhu, duk abin da mutane suka aikata a da ko a yau yana nan fi zubur a cikin littattafai. An gane ko? Wa kullu saghirin, haka kowane irin dan kankanin abu, wa kabirin da wani babban abu, mustatar yana nan rubutacce ne. Shine mustatar bi ma'ana maktub, daga satara yastiru bi ma'ana kataba yaktubu. An gane ko? Wa tur wa kitabin mastur bi ma'ana maktub kenan, rubutacce. Wa kullu sagirin, kowane dan kankanin abu da kare na, wa kabirin da wani babba da kake ganin yayi girma, mustatar abin rubutawa ne a wurin Allah, ya umarci mala'iku su rubuta. Sallatin.
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Ubangiji ce innal muttaqina, lalle masu takawa, wato masu kiyaye dokar Allah, duk abin da ya ce su yi suna yi, abin da kuma ya hane su sun daina, fi jannatin suna cikin aljanna, aljanna iri-iri, dangi-dangi na aljanna, wa nahar, sannan kuma suna cikin koramo na ruwa, koramo na ruwan da Ubangiji ta'ala ya kididdige su, wato ya mayar da su kai ababen kidayawa. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Duk waɗannan ƙoramu suna gudana ne ko ka ce ƙarƙashin su su ƴan aljanna ɗin, ko ka ce ƙarƙashin gidajen su su ƴan aljanna ɗin. Dan wani lokaci za a ce tajri min tahtihim al-anharu, wani lokacin tajri min tahtiha al-anharu. Idan an ce tahtihim ƙarƙashin su dai, tahtiha ƙarƙashin gidajen kenan. An gane ko? Innal ladina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahum wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana ka ƙarƙashin su kenan ko ƙarƙashin gidajen, duk ɗaya ne dai. Da an ce ƙarƙashin gidajen su ƙarƙashin su, ya an ce ƙarƙashin su ba ƙarƙashin gidajen su, duk dai ma'ana ɗaya ce. An fahimta ko? Fi jannatin wa nahar, sai aka ce nahar a maimakon a ce anhar, bayan ko ba korama ɗaya bace, koramu ne da yawa. Kuma gashi jannat ba a ce janna ba, jannat aka yi jam'in janna, amma nahar aka ƙyale shi, duk da cewa mufradi ne amma ma'anarsa jam'i. Dan yaso dama a cikin larabci akan kawo mufrad, sawa'un ja'a mu'arrafan aw munakkaran aw mudafan, ya kasance mufrad ne amma ma'anarsa ko ma'anar jam'i. An gane ku? Ya ayyuhan nasu inna in kuntum fi raibin min al-ba'si, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum wasu nake ku karasa tiflan thumma nukhrijukum, kaga tiflan sai mu fitar da ku A maimakon a ce atfalan, jarirai da yawa, sai aka ce mai tiflan, jinjiri ɗaya. Yanzu kan nan jinjiri ɗaya ne? Ashe tiflan ɗin nan ma'ana mufrad dai ma'anarsa me? Ma'anarsa jam'i. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kullun amana billahi, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi. Lafazin kullun ai mufrad ne, amma ma'anarsa me? Amma da aka ce kullun wanda mufrad ne, amana billahi wa da aka ce amana billahi, kaga nan ma ya zo a sigar me? Ba ce ba amanu billahi, sai aka ce amana billahi bayan an ce ar-rasul wal mu'minun ba jam'i ba ne, amma sai aka ce amana a madadin a ce kullun amanu billahi. Na fatan kun fahimta. Ashe mufrad na zuwa da ma'anan, na zuwa da ma'anan jam'i. Haka Allah ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi. Me ma'anar alkitab a nan? Alkutub. Kaga mufrad ne amma ma'anarsa me? Waja'a rabbuka wal, ba a ce ba wal mala'ikatu, sai aka ce wal malaku. Kaga ba ɗaya ba ne ba, amma saffan saffa. Kaga idan sahu ya zanto so, ma'ana idan sahu ya zanto sahu sahu, kaga ashe da yawa kenan, ba ɗaya ba ne ba. Ashe mufrad ne zuwa da ma'anan me? Da ma'anan jam'i kenan. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Lalle almuttaquna masu jin tsoron Allah fi jannatin suna cikin aljanna, wa nahar suna cikin koramo da Allah ya tanada na madara da na nono da na ruwa wanda yake garai, wanda yake bai gurɓata ba da sauransu. Ubangiji sa mu cikin su. Fi maq'adi sidiqin, a wurin zama na gaskiya. Wurin zama na gaskiya shine kiyama, babu ƙarya a can. Dai da mutum yayi ƙarya ma sai gabansa su fallasa shi. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Manzo Allah ce sai a sa mutum takunkumi, ba wai takunkumi irin na takunkumin gaske irin wanda ake sawa dabba wanda zai hana ta ta yi barna a gona, shi za a sa a bakin mutum, shine nakhtimu ala afwahihim. Bakin mutum ba zai magana ba. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Sai hannaye da kafafuwa su ba da labarin mai mutum yayi. Kaga gidan gaskiya kenan, fi maq'adi sirkin, babu ƙarya a can. Inda malikin, a wurin mamallaki mai iko, cikakken iko, muqtadir ko mai kudura, cikakkiyar kudura, shine Ubangiji subhanahu wataala. To a taƙaice wannan shine ma'anonin wannan aya mai girma, wato suratul qamar. Wannan ƙarshen aya ta 55 kenan. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Rahman. Suratul Rahman kuma ita ce sura ta 55 daga jerin surorin Qur'ani daga sama. Kuma sura ce wadda take a madaniya, tana kunshe da ayoyi 78. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai da maganta daidai da kuma aikata daidai. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
Bayan bismillah Ubangiji ce Ar-Rahman, wato Allah shine ubangijin rahama, wanda rahamarsa ta yalwaci kowa, ta yalwaci komai. Wasi'at rahmati kulli shay fasa'aktubuha lil ladzina yattaqun wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Mala'iku ma sun masa jinjina da haka, suka ce rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Da haka shine Ar-Rahman allazi wasi'at rahmatuhu kulli shay, wanda rahamarsa ta yalwaci kowa da komai. Allama alquran shine ya sanar da alqur'ani. Ya sanar da alqur'ani gawa waɗansu suka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu suka ce ga mala'ika Jibril, waɗansu suka ce ga dukkan wani wanda ya san alqur'ani to Allah ne ya sanar da shi. Allama alqur'ani kenan. Ashe kenan allama fi'ili ne wanda ke ta'adda ila maf'ulaini, yana buƙatar maf'ulan bihi guda biyu. Sai aka kawo ɗaya ba a kawo ɗaya ba. An kawo alqur'an amma ba a nuna wanda aka sanar da shi alqur'anin ba. Wato Allah ubangijin rahama shine wanda ya sanar da alqur'ani, ya sanar da shi gawa Ko ka ce ga mala'ika Jibril, ko ka ce ga manzon Allah, ko ka ce ga dukkan wani ma'abucin sani da ya san Alqur'ani. Ina fata an fahimta. To kenan yana neman mafa'ulan bihi guda biyu. To yanzu Alqur'an ɗin nan shine mafa'ulan bihi na farko ko kuma shine na biyun? Ma'ana wanne aka shafe? An shafe mafa'ulan bihi al-awwal ko kuma an shafe as-sani? Wanne aka shafe mala? Me za mu kaddara shi al-awwal din? Allama al-mala'ikata. Na yadda da kai cewa al-awwal ne aka shafe, amma da zaka ce allama nabiyya sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an, ma'ana Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ani. Don in ka ce mala'iku gaba ɗaya ba duka, baka da tabbacin duka mala'iku an karantar da su, amma kana da tabbacin Jibril. Ina fata an fahimta. Jamil jiddan. Allama al-Qur'an, khalaqal insan, Ubangiji shi ya halicci bil adama, allamahu al-bayan, kuma shi ya koya masa bayani. Me ake nufi da hakikanin bayani a larabci? Shine suka ce haqiqatul bayan al-ifsahu amma fi ad-damir, at-ta'bir amma fi al-qalb. Bayyana abin da ke cikin zuciyarka, ka bayyana shi ko a rubutu, ka bayyana shi ko a harshe, ka bayyana shi ko ta ishara da hannu, duk sunansa me? Bayani. Ubangiji shi ya koyar da dan adam bayani, sawa'un bayanin nan ne da baka, zan je wuri kaza, zan dawo gobe, zan yi kaza, yau za mu zo kiyamul laili, za a fara 7:30 ko 8 ko wani abu makamancin haka. Duk wannan menene? Bayani ne na abin da zuciyarka ta kunsa. Haka idan kai ishara da hannu, ina fata an fahimta, idan ka nuna mutum kai haka zai me? Zai zo. Idan yana tsaye kai haka zai zauna. Idan kuma kai haka ka daga hannunka sama zai me? Zai tashi. Duk wannan sunansa me? Bayani. Da ido kai sunansa bayani, da hannu ne sunansa bayani, da harshe sunansa bayani. Haka idan kai a rubutu sunansa bayani. Ina fata an fahimta. Idan zaka rubuta wasiƙa sunanta bayani, ai wani yayi bayanin komai da komai ame a cikin wasiƙarsa. Ashe Ubangiji ta Allah ya koyar da dan adam me? Bayani, allamahul bayan. Wannan ita ce miza da dan adam ya sha bamban da ita da dabba. Amma mafi falalar bayani shine bayanin harshe, domin ba a amfani da wato shine yafi fito da abu fili sama da na rubutu. Daga nan bayanin da ke bi masa bayani na rubutu, da haka rubutu yake da baiwa, da haka Allah ya rantsuwa da alkalami, wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika, saboda kimar ilimi dan abun rubutawa ne. Kuma a rubutu ake yin karatun da Allah ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Da haka karatu da rubutu yana da kima. Da haka ko da a bayi a da in an zo sayar da bawa a kasuwa aka ce wannan ya iya karatu da rubutu, wancan gobe iya karatu da rubutu, bai yaki da jahilci ba, shi wanda ya iya karatu da rubutu din ya fi tsada saboda kimar ilimi ya fi tsada. Ina fata an fahimta. Allamahul bayan, Ubangiji ya sanar da dan adam bayani. Ash-shamsu wal qamaru bi husban. Ash-shamsu ita rana, wal qamaru da wata, bi husban. Bi husban jar wal majrur ne, wanda ka'ida dole an yaji da muta'allaqan ya ta'allaqu bihi, ko ba haka ba? To shi yasa sai kaddara shi ash-shamsu wal qamaru yajriyani bi husban. Akwai kaddara me yajriyani, suna gudana su biyun bi husban dan tabbatar da lissafi. Husban asali hisab ne, amma sai aka mayar da shi aka yi ƙarin alif da nun, sai zanto masdari ne ala wazni al-fu'lan, kamar su gufran, husban, ina fata an fahimta, kamar su ar-rujuhan, dukkan shi ala wazni al-fu'lan, wanda yake masdari ne akan yakan zo a masadir ne sukan zo akan wannan ma'ana. Da rana da wata Ubangiji ta'ala ya kaddara su su zanto masu tafiya bi husbani dan saboda yin lissafi, ba dan gudanar wata ba, ba dan hudowar rana ba, da ba a gane shekarun wani nawa ba, kwanansa nawa ba, watan wani nawa, ba dan wannan ba da ba za mu gane kewayowar Ramadana.